Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV da ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi fitattun jaruman Kannywood. Yau mun zo muku da wasu jerin fitattun wanda suka zaɓi yin aure a lokacin da tauraron su yake matuƙar haskawa a masana'antar. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Marigayiya Balaraba Muhammad tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, sannan fitacciyar jaruma wacce ta yi tashi matuƙa a lokacinta. Jarumar dai haifaffiyar jihar Kaduna ce. A daidai lokacin da tauraron jaruma Balaraba yake haskawa, sai ta zaɓi ta yi aure, inda Allah ya haɗa ta da jarumi Shu'aibu Lawal Kumurci. Tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata da suka yi aure a lokacin da suke tashe, duba da yawancin jaruman Kannywood ba su fiye yin aure a irin wannan lokaci da tauraron su yake matuƙar haskawa ba. Bayan an ɗaura auren Balaraba da jarumi Shu'aibu Lawal, an tafi kai ta gidan miji, Allah ya yi mata rasuwa ran 15 ga watan Maris na shekarar 2002 sanadiyar haɗarin mota. Muna addu'a Allah ya ji kanta da rahama. Jaruma Rahama Miftahu da aka fi sani da Rahama MK ko kuma Fulani a cikin shirin Kwana 90. Wannan jaruma ta kwashe kimanin shekaru 7 a cikin masana'antar Kannywood, amma ta yi fice ne a cikin shiri mai dogon zango Kwana 90 wanda tashar Arewa 24 take haskawa. Duk da kasancewar ta yi wasu fina-finai, ta kuma fito a cikin wasu shirye-shirye masu dogon zango, amma dai tauraron ta ya haska ne a cikin shirin Kwana 90. To sai dai a lokacin da masu kallon shirin Kwana 90 ke shirin su ga yadda za ta kaya da matar Bawa Mai Kada, wato Rahama MK, sai gashi ta yi aure a cikin sirri wanda ba kowa ya sani ba. Dama dai jarumar ta daɗe tana shirin yin aure, to sai dai bata bayyana ba, sai kawai aka ji ta yi auren. An kuma ɗaura wannan aure ne a safiyar ranar Asabar 6 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2021, kamar dai yadda jaridar Dimokuraɗiyya ta wallafa. Muna musu addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Jaruma Maryam Muhammad wacce aka fi sani da Maryam Malika, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa wacce an haife ta a garin Kaduna kuma ƙanwace ga marigayiya Balaraba Muhammad. Maryam dai ta taso da tashanta a masana'antar Kannywood, inda ta yi fitattun fina-finai tare da wasu daga cikin manyan jarumai. A cikin manyan fina-finan da jarumar ta fito sun haɗa da fim ɗin soyayyar Facebook, Wani Gari da dai sauransu. Ita ma dai a tsakiyar da tauraron ta yake haskawa sai aka ji Maryam za ta yi aure, wanda hakan shine ya sanya aka daina ganin ta a cikin fina-finai baki ɗaya. Sai dai a yanzu haka jarumar auren nata ya mutu, inda ta dawo ta ci gaba da harkokinta na fina-finai. Maryam Musa Waziri da aka fi sani da Maryam Waziri ko kuma Laila a cikin shiri mai dogon zango Labarina. Maryam dai haifaffiyar jihar Gombe ce, ta kuma shigo cikin masana'antar Kannywood a shekarar 2015 bayan da ta kammala aikinta na bautar ƙasa. Tana ɗaya daga cikin matasan 'yan mata masu tashi a masana'antar Kannywood. To sai dai ita ma a daidai lokacin da tauraron ta yake matuƙar haskawa sai ta zaɓi yin aure, wanda hakan ya matuƙar bawa masoyanta mamaki. Kasancewar abu ne mai wahala yin aure ga jarumar da take tashi a masana'antar. An kuma ɗaura aurenta ran 26 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2021 tare da angonta Alhaji Tijjani Ibrahim, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.